To, cunkushewar kasuwa, kamar da na bayani a wannan bayanin da na yi, na yi shi in har a ce an buɗe kasuwa, shi ɗan kasuwa abin da yake buƙata baƙi. In dai baƙo zai zo, ɗan kasuwa abin da yake so kenan. Don ba wanda zai zo ya buɗe rumfarsa ko teburinsa baƙo ya ƙi zuwa siyayyar kaya. Shi ba mun addu'a ma yake yi, Allah ya kawo baƙi su samu don a samu ciniki. Amma abin da muke magana shine addu'a, addu'a. Domin cunkoson kasuwa wanda za ka iya hanawa shine ka hana mutane tsayawa ko karkasa kaya a kan hanyoyi inda zai addabi mutane in an zo wucewa a ringa samun gogayyar juna. Duk kamar da na gaya maka, ɗaukan mataki na ka sai wani abu da za a shafa a hannu a cikin kasuwa abu ne wanda ba zai yiwu ba. Yawan mutanen da suke shiga kasuwa, mutum nawa za ka ajiye a gate wanda idan mutane suka zo za su ringa ba su wannan suna gogawa? Sannan in ka ce za ka yi wannan, to ba kowa zai shiga kasuwar ba. Waye zai iya control ɗinsu don shafa wannan abu? Shi ne wannan dole sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wata masifa ce wadda Allah ya kawo ta, mu nemi ɗaukin Allah, mu nemi gudunmawarsa, mu koma gare shi. Laifuka da muka yi, mu nemi afuwarsa, mu nemi yafiyarsa. Sannan wannan bala'in da ya zo, mu yi addu'a, mu nemi ɗaukinsa da taimakonsa, Allah ya yaye mana wannan abu ya kawo mana da shi.